An shiga sabon rudani a nan Kano bayan da aka nemi jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya a gidan yarin Kano aka rasa, duk da umarnin kotu na tsare ta. Baki dai ya rabu biyu, inda hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta ce sun saki Murja bayan samun takardar umarnin yin hakan. Yayin da ɓangaren kotun kuma suka ce ba su ma san da wato sakin nata ba ko kuma bayar da umarnin sakin nata. Wakiliyarmu Hafsat Ilyasu Dambo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan dai ya biyo bayan da rahotanni suka bayyana cewa an nemi Murja Kunya an rasa a gidan yarin na Kano bayan da kotun Musulunci ta bayar da umarnin tsare ta zuwa ranar Talata domin ci gaba da shari'ar da ake a kanta. Da fari dai babbar kotun Musulunci da ke unguwar Gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ce ta bayar da umarnin tsare ta zuwa ranar 20 ga watan Fabrairu domin ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi a kanta. Sai dai a daren jiya dai aka fara yaɗa labarin cewa an nemi jarumar TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya a gidan yarin an rasa ta, wanda hakan ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta. To sai dai hukumar kula da gidan gyaran hali ta ƙasa ta ce tun a ranar Alhamis ta saki Murja bisa umarnin kotu. Kakakin gidan gyaran halin jihar Kano, Misbahu Lawan, ya shaida wa wakilin mu Abubakar Haruna Galadanci cewa takarda ce ke kawo duk wanda aka gani a gidan, kuma takarda ce ke fitar da shi.
Muna so mutane su sani cewa gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardar ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai kuɗi sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗin ka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to ka kuma gida ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alƙalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba wai haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gida ajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alƙali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alƙali. Wannan shine ka'idar shiga da fita na gidajiya da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidajiya da gyaran hali. Gidajiya da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannun gidajiya da gyaran hali takarda ce ta kawo Murja, kuma takarda ce ta fitar da Murja Kunya.
Sai dai mai magana da yawun kotunan shari'ar Musulunci na Kano, Muzammil Ibrahim Fage, ya yi wa wakilin Premier Radio ƙarin bayanin cewa ba zai yiwu a sauya abin da aka yi a kotu ba.
Kuma alkali ya ce ya ɗaga sai ranar Talata zai yi ruling ya ga yiwuwar ba da ita beli ko kuma a'a, ko ya hana. To kuma daga baya, kamar yadda kuke jin wannan abun, mu sai muka samu labarin cewa ta shaƙi iskar yanci ta fita. To mu sani ba da dai an san kasan shi beli, wato damar ta alkali ya so ya ba da ita beli ko ya hana. Amma abin da aka tashi shine girma alkali ya ce sai 19 ga wata za a dawo don ya yi ruling.
Idan alkali ya irin wannan, ko bayan ba a cikin kotu ba, akan iya canja abin da aka yi a cikin kotu?
A'a, ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin kotu, wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kwanaki can an kai ta Upper Shari'a Court filin hoki akan irin waɗannan abubuwa.
Amma har ya zuwa yanzu, ku daga ɓangaren ku me kuka sani dangane da batun shari'a wannan yarinya?
To mu abin da muka sani shine Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. Amma gaskiya ni ban yi mamaki ba dan an ce an ba da ita beli.
Har yanzu dai babu wani bayani kan wane ne ya bayar da umarnin sakin Murjar ko kuma wata kotun ce ta daban, yayin da batun ke ci gaba da haifar da muhawara a tsakanin al'umma. Hafsat Ilyasu Dambo, Premier Radio.